Tsakiya. An sami wani gagarumin yanayi na juyin juya hali Wanda ya bada mamaki, kuma masana suna ganin cewar ai ba abun mamaki bane, domin dama an san za a rina.
da ya bada mamaki. A tafi ake.
Irin rikon sakainar kashi da waɗanda suke tunanin suna da iko a Suriya suka yi a ɗan tsukun nan.
Ƙarƙashin Bashar al-Assad.
Ƙarƙashin Bashar al-Assad da kuma sauran su kansu sauran ƙungiyoyi Na adawa.
na adawa. Na hamayya.
Ya tabbatar da cewar to za a samu kai a wannan lokaci da ake ciki.
Kwarai da gaske.
Gwamnatin Assad ta tafi.
Kwarai da gaske.
Bayan shekaru kusan 22 ana fafatawa.
Kwarai, tana Kwarai da gaske.
Tun shekarar 2012 gwamnatin Suriya ta rasa kan gado. Mutanenta suka shiga cikin tashin hankali da firgici na yaƙi har yau ɗin nan da muke magana.
Ta 2011 na.
2011 har wannan lokaci da muke ciki. To amma kuma ganin halin da Suriya ta samu kanta a ciki yanzu bayan hamɓarar da gwamnatin Assad ya sa mutane kamar ana munna ne kuma amma ba a munna. Misali, yadda aka yi aka hamɓarar da gwamnatin Assad ɗin kansa, kowa ya san yadda Bashar al-Assad ya kasance jajirtacce mai tsayuwar daka da ƙememe akan manufa da ya tsaya a kai. Saboda me? Saboda goyon bayan da yake samu daga uwayen gidansa.
Musamman Rasha da Iran.
Rasha da Iran.
Kwarai da gaske.
Me ya faru? Assad ya ajiye makamansa, ya mai da wukakensu cikin kube, har aka ci shi da yaƙi.
Wato abin da yake faruwa, kin san yau duniya ta shiga wani yanayi na canji da aka samu a tafiya ta goyon baya a demokradiyya, musamman manyan ƙasashe na duniya. Kuma kafin mu kawo kan wannan magana, na yi waiwai adon tafiya a rayuwar mahaifin shi Bashar al-Assad, shine Hafiz al-Assad, wanda kafofin yada labarai na yammacin duniya daga Europe da America suke kira Lion of Damascus. Kin san haka suke kiran Hafiz al-Assad, mahaifin shi. Kuma kafin al-Assad ya mutu, ya kira 'ya'yan shi ya musu huɗu ba. Akwai wata turaka a cikin turakokinsa na mulki inda ya nuna irin ɗan allon nan da ake kira graffiti, wanda yake nuna alamar wata nusarwa ko sanarwa ko wani abu da Eh, dan majigi haka.
Dan majigi.
Yake cewa kada ku taɓa riƙar Ingila da Amurka da ƙasashen yammacin duniya da duk ƙawayensu a matsayin abokan amana. Ya ce har in bar duniya ba zan mutu cikin aminci da ƙasashen yammacin duniya ba, musamman Amurka. Ya ce mun san matsayin Siriya a siyasar Gabas ta Tsakiya, kuma mu mun kalli potentials ɗinmu, abubuwan da muke kallo wanda in muka riƙe aƙidar mu to ba za a keta mana haddi ba.
Kar ku riƙi Yahudu da Nasara auliya.
Eh, abokan amana, ƙwarai da gaske.
Abokan amana.
Abokan amana. Wannan graffiti ɗin da ke cikin ɗakin shi Hafiz al-Assad yana nan a rubuce a cikin turakar da yake da ita. Ya kira 'ya'yan ya nuna masa, har da shi wannan Bashar al-Assad ɗin. Ya ce kuma duk wanda zai zama shugaba, ni na sani na kafa daula, wanda in kika duba daular mulkin shi Hafiz al-Assad kika hada more than 5 decades, sama da shekaru 50 daga shekarun shi dai da kuma shekarun shi Bashar al-Assad.
Bashar.
To kuma ya ce na sani, ina da yaƙini Amurka da ƙasashen yammacin duniya ba za su taɓa barin ahalina da zuri'ata su samu dama ba. Ya ce na sani muna makogarin duk wata kutun gwila da ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta Mossad da CIA suke aikata. Ya ce kuma kullum ƙoƙarin da suke su yi ƙoƙarin da za su haddasa mana fitinar da za su kakkaɓe daular mu. Ya ba da misali, ya ce a Iran ai ciciba daular Sarki Reza Pahlavi suka yi, saboda Pahlavi ya yadda shi Sarki Sha ɗin ya zama karan farautarsu, ya yadda ya miƙa dukiyar Iran a hannun Yahudu da Nasara. Ya ce mu kuma akasin hakan ne ya jawo aka kalle mu a matsayin ya kamata a goga mana karan tsana. In kika duba shugabannin da suke zamani daga lokacin shi Hafiz al-Assad ɗin da shi Bashar al-Assad ɗin, tun lokacin da shekarun baya, tun lokacin su Carter, in kika ɗauko tun su Ford da Nixon da su Reagan, wato an kai matsayin da Bush senior ma babban ya ce akwai wasu gurare guda uku a Gabas ta Tsakiya, duk abin da ƙasashen yammacin duniya za su yi su samu control a kansu, su samu ikonsu, to su yi.
To su yi.
In ma mu mun ban mulki, wanda za su gaje mu su san standing policy ne na America.
Manufar mu ce da ba za ta
Wannan buri ne, muradi ne wanda dole sai an sa shi a gaba kuma an cimma gacinsa.
Kuma sai an cimma gacinsa. Shine ya kira da Syria da Iran da Iraq, ya kira su wai abin da yake kira axis of evil. Su kawai wani burtali ne ma na kutungwila.
Wata kusurwa ce suka kira Ta kutungwila.
Wata kusurwa ce. Ta kutungwila.
Saboda kusurwar ta zame musu gagarba.
Eh, ta zame musu gagarabadau. Suka ce kuma duk manufofin Amerika da za su ta'allaka Gabas ta Tsakiya, idan ba a yi maganin ƙasashen nan guda uku ba, ba za mu samu biyan buƙatar mu ba.
Buƙatar su za ta biya, misali ganin wannan hali da ake ciki, saboda me, ko a ko a so, Suriya tana da wani matsayi mai mahimmancin gaske, musamman ma a Gabas ta Tsakiya. Kuma a 'yan shekarun nan da suka gabata an ga yadda aka kacaccala ta. Kowane ɓangare na adawa iwabci abin da yake ga iyakar damarsa. Akwai ɓangaren Shi'a, akwai 'yan Sunni, akwai ga 'yan Alkaida, ga 'yan ISIS, ga sunan dai ɓangare-ɓangare daban-daban.
Eh, akwai Sunni.
Ana tsoron kada Suriya, faduwar gwamnatin Bashar yanzu, lalacewar da za ta fuskanta ya fi lalacewar da aka gani a Libya.
Bashar al-Assad. A ƙwarai da gaske. To ai dama domino theory ne, wani tsari ne na in faɗa kanka ka faɗa kaina.
Lokacin da Libya ta faɗi, gwamnatin Gaddafi ta faɗi, aka hamɓarar da ita, lokacin Libya tana cikin tsakiyar ganiyar arziki.
Kwarai da gaske, da 'yan ƙasa A cikin hayyaci.
Da mutanenta da 'yan ƙasa a wadace suke, a hayyacinsu suke.
Kwarai da gaske. Kwarai ku ta ai.
Amma lokaci yanzu da gwamnatin Bashar ta faɗi, mutanen Suriya suna cikin ƙangin talauci da firgici da tashin hankali. Kaga kenan ta yiwu ba lallai kwasar na wannan bari da ibare ba yi wa mutanen Suriya daɗi kamar yadda yi wa mutan Libya.
A to ai- Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama idan aka riga aka duba, ba arzikin sa ɗaya ba. Illa iyaka idan aka tsaya aka kalla yanzu, ƙasashen yammacin duniya da Amurka sun ce wai an shiga wani sabon yanayi, sabon zamani, new era.
Amurka tana magana cewa tana munna cewar gwamnatin Bashar ta tafi, ta kau.
Da tafiyar
To amma kuma ta ce hannunta haka a cross yake.
Fingers ya tsinta.
Eh. Munnata bata kai ciki ba tukuna. To amma kuma ai Amurka tana da alaka da shi wannan sabon shugaban Jolani na Alƙaida, wanda shi ne ya shugabanci rundunar da ta karɓi ragama yanzu.
Kwarai da gaske.
To me yasa ba ta da tabbas a kansa?
Ah.
Ba ta da tabbas a
To ai kin san kaman yadda Ayman Al-Zawahiri yake faɗa. Ya ce duk wani wanda yake yana cikin tsatsan top hierarchy na Al-Qaeda, ya ce kara ɗauka ya bambanta da irin ra'ayin da mu muka gina Al-Qaeda a kanta. Ya ce kuma ideology ne, manufa ce, ba canja ta muke ba. Amerika za ta kalli wannan abin da ya tsinta a haɗe, fingers crossed, saboda abin da irin su Ayman Al-Zawahiri din suke faɗa magana ce wadda ba za su yi wasa da ita ba. Kuma ita kanta Syrian yanzu za ta faɗa cikin wani yanayi, yanayin da za ta faɗa za ta iya zama ungovernable ɗin ita kanta, saboda waɗanda suka goyi da bayan Bashar al-Assad da Iran da Rasha ta Putin suna nan.
Ba tafiya suka yi ba.
Eh, ba tafiya suke ba.
Su kuma su za su zama yanzu 'yan adawa yanzu.
Su kuma za su zama yanzu 'yan adawa na gaske. To kin ga idan ɗan Siriya yana tunanin cewa tafiyar Bashar al-Assad, an sani dai lokacin Bashar al-Assad irin jinin da aka zubar a Siriya.
An zidda jini a Syria.
Ba ƙaramar zubar da jini aka yi saboda shi ya nuna ruthlessness, ya nuna rashin tausayi.
Subhanallah.
Sai kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya na Europe da America suka riƙa nuna wa duniya cewa sun ba shi wata kima, mummunar kima, wani bad image na cewa shi yana da mulki irin na wato mulki da takalmin ƙarfe. Suka kira shi repressive government, masu danniya, authoritarian, waɗanda suka na kama karya.
Haka dai, haka dai.
Haka dai, haka dai. To idan aka tsaya aka duba irin sabon salon da ko ni lokacin da ana Syrian civil war ana, idan na kalli irin ƙananan yara waɗanda bama baman gwamnatin Syria suka riƙa bi suna kashewa, abu ne mai ban tausayi.
Ai an yi ƙazamai
To amma kuma idan na dubi
Gwamnati ta kashe mutanenta
ta kashe mutanenta da kanta. Amma idan na dubi kuma ummul aba'isin su wane ne suka haddasa musu, America ita ta yi ƙoƙarin gina wannan 'Yan opposition ɗin.
Gaba ta cikin gida.
Gaba ta cikin gida, gabar da ta yi leading ta kai ga matsayin da matakin da Bashar al-Assad ɗin ya ɗauka, wanda irin goyon bayan da aka ba opposition forces, kullum propaganda da ake da Western media take yi, sukan gaya mutanen Syria cewa har yanzu ku kuna cikin duhu. Amma hikimar da Amurka take domin ta daƙile gwamnatin mai cin, saboda sun yi imani Bashar al-Assad ya riƙi wannan gadon da ya gada daga hannun mahaifinsa Hafiz al-Assad, ba zai yadda ya mi ara kuma ba, saboda dama tun can ga asalin yadda gidan ya ɗauko cewa kada ku riƙe Yahudu da Nasara a matsayin abokan amana. Kuma illa iyaka abinda shi Bashar al-Assad ɗin ya gani, ai ya magana a Washington Post a shekara ta 2014, duka shekaru 3 da fara yaƙin basasan da aka yi a ƙasar Syria, yake cewa magabatanmu sun gaya mana mutukar muna so mu riƙe matsayinmu da tasirinmu da zami a gaba a yankin Gabas ta Tsakiya, matuƙar muka ɗauki ƙasashen yammacin duniya a matsayin abokan amana, babu inda za mu je sai ma dai su taɗe mu. Ya ce kuma mun gano wani abu guda ɗaya.
Wani sirri.
Wani sirri. Ƙoƙarin da ake yau a wayi gari Siriya ta faɗa cikin tsangayar ƙasashen yammacin duniya, yadda za a juya ta kamar yadda aka yi wa Sarki Shah Reza Pahlavi a Iran, wanda mu ba za mu yadda da irin wannan tsarin ba, saboda in aka yi ƙoƙari aka saka mu cikin koma irin komar da Iran ta faɗa cikin lokacin Sarki Shah, da mu da dukiyarmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da duk wani abu da yake da alaƙa da al'adarmu da duk abin da muka sanyawa a gaba a matsayin manufofinmu, za mu kasance ba mu da rami, za mu zama maciji ba ka ramin kanka. Kuma in aka tsaya aka duba, ai wayan da abin da yake faruwa a tsarin yadda manufofin Amerika da ƙasashen yammacin duniya a Gabas Tsakiya, ƙasashen nan da suka kira ziri na kutungila, wannan kusurwa, axis of evil ɗin da ake magana, masanan su sun yi ittifaki. CIA ta kawo report ga shugabannin Amerika daban-daban, ba zan manta ba, inda suke cewa matuƙar aka magance ƙasa guda uku a duniya, to yankin Gabas Tsakiya na aljihun ƙasashen yammacin duniya. An ga bayan Iraq, an ga bayan Syria, an ga bayan Iran. Sai ake tambaya cewa to ya aka yi ita kuma ƙasar Iraki take cikin good books na Washington?
Eh.
Amsar da suka ba da a ma'aikatar harkokin waje na State Department suka fitar da sanarwa.